بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى ولكن يؤخرهم.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو لهدي 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 15 ga watan uku, shekara ta 2026. A yau za mu karasa karatun suratul Hujurat insha Allah daga aya ta 11. Sura ce da take ɗauke da ilimi mai yawa. Ita wannan sura, Suratul Hujurat, tana ɗauke da ilimi mai yawa.
Don haka amma rubuta littafai musamman don bayanin ilimin wannan sura. Akwai malaman da suka rubuta littafai musamman saboda bayanin ilimin da Allah ya sa a cikin wannan sura. Amma a dunkule, suran tana karantar da mu gaba ɗayanta muhimman ladubba a rayuwar musulmi. Gaba ɗaya ta wannan sura daga farkonta har zuwa ƙarshenta, a dunkule abinda take karantarwa shine muhimman ladubba wanda ake son a samu a rayuwar musulmi. Allah ka samu dace da su. Malamin da ya fara ishara ga wannan a tarihi shine al-Imam Fakhruddin Muhammad bin Umar Ar-Razi, wanda ake ce masa Fakhruddin Ar-Razi, al-Imam Ar-Razi. Ba shakka malamin nan masani ne, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 606, shekarunsa 841, rabuwansa da duniya a yau 841. Da kuma abin da ya sa maganarsa ce da hujja, ba shakka. Idan ka dubi tafsirinsa, tafsirin al-Imam Razi, za ka gani tafsirin Suratul Hujurat, za ka ga bayaninsa yana mujallar na 27 shafin 118. Bayan al-Imam Razi, malamai da suka zo sanannu fitattu malaman tafsiri kamar al-Imam Qasimi, shi ma in ka dubi tafsirinsa na wannan sura Mahasinut Ta'wil, tafsirin Suratul Hujurat, za ka gani a mujallar na 15 shafin 146, shi ma ya ɗauko bayanin al-Imam Razi. Sannan kuma akwai Ibn Ashur mai tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, Allah ya musu rahama. In ka dubi mujallar na 27 shafi na 214, da yawa malaman tafsiri suna ɗauko fahimtar al-Imam Razi game da ilimin wannan sura, Suratul Hujurat, saboda bayaninsa ya dace da abin da za ka gani, bayaninsa yana tafe da hujja. Wato abin da yake cewa, in ka dubi tafsirin shi, hadhihi suratu fiha irshadun lil mu'minin. Ita Suratul Hujurat gaba ɗayanta Allah yana shirye da muminai ne. Allah ka samu a cikin su. Allah yana shiryar da muminai me gaba ɗaya suran tana karantar da mu ila makarimil akhlaqi, kyawun hali. Wato ita wannan sura abin da take mana ishara, wato abin da take karantar da mu, wato tana ƙoƙarin gyara halayen musulmai ne. To idan aka ce gyara halayen musulmai, idan aka ce ana karantar da musulmai ladubba na mu'amala, to zaka taras abin da ita suran ta ba da himma a kai akan abubuwa guda biyar ne. Wannan sura tana karantar da mu ladubba kashi biyar. Yace domin kai musulmi, idan ka dubi rayuwarka, abinda Allah yake karantar da kai shine a samu kyakkyawar mu'amala, akwai a samu kyawun hali da bi ga mahaliccinsa. Matakin farko kenan, kuma wannan ya shafi musulmai ne. Na biyu ba ma'ar rasul, idan aka ce wani mai ladabi ne, mai kyan hali ne, to sai a dubi tsakaninka da manzon Allah. Ba duk yabon nan da ake maka wani mai kyan hali ne, wai yaya tsakaninsa da Annabi Muhammad tukuna? Idan aka samu tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama tana da kyau, to kaga mataki na biyu kenan. Au ma'a gairihim, to banda waɗannan matakai guda biyu na mu'amala, sai a dubi sauran matakai guda uku. Waɗannan matakai guda uku sun shafi mu'amala da mutane. Kaga matakai biyu mu'amala, wato ladabi da ake so a kasa mutanen kashi biyu ne, ko dai mutanen banza ko mutanen ƙwarai. Wato mu musulmai mu ya mu, Abinda Allah ya kasa a wannan sura, mu ya mu musulmai kashi biyu ne. Akwai musulman ƙwarai kai, duniya Allah bai yi ta don haka ba. Saboda haka dole ne akwai mutanen banza, ba kuma zaɓinka ba ne. Kana iya samu a gidanka, kana iya samu a 'ya'yanka, kana iya samu a 'yan uwanka, a danginka. To ya za ka zauna da fasiki? Sai Allah ya karantar da mu a wannan sura. Waddakhil fi ta'ifatihim salik li tariqatihim. Idan aka ce mutumin banza, wato shine mutumin da bai damu da ya bi Allah ba, bai damu ya yi biyayya ga Allah da manzon Allah ba. To kashi guda kuwa ba shakka malamin ya yi zurfin tunani, ko da dai ilimi ne wanda yake a fili, amma ba za ka ankara ba sai wani ya nuna maka. Gashi sura muna karanta ta, amma ba za ka iya ganewa ba sai wani ya ce ma ai ga abin da Allah yake nufi, saboda alqur'ani ilimi ne. Alqur'ani ilimi ne har duniya. Na biyar, bil mu'minil ga'ibi, kana tare da musulmai amma ba sa wajen, mutumin da kake mu'amala amma baya gurin, to ga irin kyautatawar da za ka yi masa. Idan ka kiyaye waɗannan ladubba guda biyar, babu shakka fi khamsati fi hadhihi sura khamsa marratin. In ka dubi suratul hujurati, sau nawa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu? Sau biyar ne. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, arshadahum fi kulli marra. Duk sa'ilin da Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, to zaka ga abin da zai biyo baya. Makarama yana karantar da mu wani ladabi ne mai daga darajar musulmi. Ma'anan aiki ne ja akan ko aiki ne ja. La tuqaddimu baina yaday Allah wa rasulihi. Na'am, ana magana ne game da hakkin Allah, amma ba zai yiwu ka san Allah ba ai sai ta farkon sura ne. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kada fa ku yarda ku gabatar da komai akan Allah da Annabi Muhammad. To na shi yasa ka dana cewa alkitabu baina yadayi Allah, ba ai shiru ba, sai aka ce wa rasulihi, domin da'a ba ta yiwuwa a raba ta. Ta'atullahi wa rasulihi a haɗe suke da'iman. Ka bi Allah, ka ce in ka bi Allah ka bi manzon Allah, wannan kuskure ne. Don haka yasa malamai suke cewa sunna, Ƙur'ani ya fi buƙatar sunna kamar buƙatar da sunna take shi Allah, in ji Allah da kansa. Ashe kaga ya gwada maka bin annabi dole ne. Amma da aka zo maganan Alƙur'ani, in dai za a yi maganan ka bi Allah, to ba zai yi ba sai an ce ka bi manzon Allah. Domin babu yanda za a yi ɗan adam ya san Allah a duniya, wallahi sai ta hanyar manzon Allah. Manzon Allah, kaga an samu matakai guda biyu. Matakin farko Allah, na biyu Annabi Muhammad. Sai mu je mataki na uku, mu'amalarka da mutanen banza. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kaga nan ma amanu aka kira, in ja'akum ba, Allah ka tsare mu. Yace li bayani wujubil ihtiraz, kuma wannan ke nuna mana wajibi ne mu yi hattara, mu zama masu hattara ko da yaushe, anil i'timadi ala aqwalihim, yarda da magana, mu farka. To wannan gabar a wannan zamani muna cikin haɗari. Dalili kuwa saboda musulmai sun bar wannan ayar gaba ɗayanta. Ban ce duka musulmai ba, Allah ka dan a ɓata shi a haɗa da na fasikai. Shin baya faruwa? To Allah tuntuni ya karantar da mu abin da zai tseratar da mu, amma mun yi watsi da shi. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mutum nawa ne zai ga wani abu a wayarsa a intanet ya yi tambayar gaskiya? A'a, sai dai ɗorar. Saboda haka sai dai ta turawa, wannan ya tura ma wancan, wancan ya tura ma wancan, mala'ika kuma yana ta rubutawa. Sai yana ta rubutawa. Kai kana wasa, Allah baya wasa. Kai kana ganin duniya ba komai ba ne. Allahn da ya yi ta ya tsara ta, kuma wallahi sai an yi hisabi. Don haka duk abin da ka tura na ɓarna, mala'ika ya rubuta. Wannan ka'ida ne. Ma li hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah baya cutan ɗan adam. Don haka duk wanda ya ɓata wani da wanda ya tura wannan ɓatancin ga wani, wallahi kowannensu yana da kaso na zunubi. Allah ya riga ya karanta da mu. Yanzu kana tsammanin Allah ba zai tambaye mu akan wannan ayar? Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To idan aka ce fasiki, ba ma maganan fasiki ba, kafiri ke zuwa da labari, ba ma fasiki ba, don surar tana magana akan musulmai ne zalla, to sai zamanto kafiri ne zai watsa labari. Idan ka dubi wayoyin namu, wai wani ƙasashe suke yi? Wace waya ake yin ta a ƙasar musulmai? In ma akwai ta, ba ta da yawa. Daga ƙasar gabas ko yamma, kudu ko arewa, kafirai ne. Sannan applications ɗin gaba ɗayansu kusan mafi yawa kafirai suke yi. Don haka duk wani abin da kake, wasu shafuka na intanet a hannun wa suke? Hannun kafirai ne. Shi ko Allah ya ce ba ma kafiri ba, musulmi in ya baka labari sai ka tabbatar. Amma yanzu ba hakan muke ba. Allah ya samu farka. To wannan mataki na uku kenan. Sai al-Imam Razi ya ce yana da hadari. Da yake yana da hadari wannan gabar mu'amala da mutanen banza, Allah bai bar suran ba sai da ya nuna hadarin yarda da maganar mutanen banza tana iya haifar da yaƙi a tsakanin musulmai. Wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ai duk wannan ƙarƙashin mu'amala da mutanen banza ne, kuma gaskiya ne. Idan ba mai hattara ba sai su gurɓata tsakaninmu. To sannan sai ya kawo kashi na huɗu daga cikin matakai na ladubba cikin guda biyar ɗin nan. Wannan kashi na huɗu shine mu'amala tsakanin mu ya mu, tsakanin mu ya mu idan muna tare, shine kar mu cutar da juna a rayuwarmu. Wannan shine kashi na huɗu cikin biyar. Duk waɗancan mun riga mun yi bayani a kansu. Me ya ce a gaba? Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Wannan shine matakin ladabi na huɗu. In ka lura nan ma Allah ya fara da me? Ya ayyuhal ladzina amanu. Waɗannan kowace gaba sai Allah ya kira mu da ya ku waɗanda suka yi imani. Saboda me? Yana gwada maka waɗannan ladubba suna da wahala, babu mai iya ɗaukansu sai waye? Sai mai imani. Babu mai ɗauka sai mai imani. Amma inda za mu kiyaye ladubba guda biyar ɗin nan, to za a samu al'ummar da za ta zama abin misali a duniya, ba shakka. Domin wannan shi yake baka hoto, sura na rayuwar sahabban Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
An sahabbai sun cimma waɗannan matakai guda biyar na ladubba duka, sun cin musu gaba ɗaya. Kuma in ka duba, in ka waiga, za ka ga taimakon da Allah ya musu. Duk sa'ilin da ka ga musulmai rayuwarsu ta yi kyau, to sun gyara waɗannan matakai na ladubba ne. Don haka da'iman idan Allah zai kira sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Me yake nuna maka? Duk mutumin da aikinsa bai dace da abin da ya faɗa ba, to ya dubi imaninsa, bai kai mumini ba, musulmi ne har yanzu. Allah ya sa mu gane. Idan baka cika waɗannan ba, to ba kai ake kira ba.
Allah ka samu cika. Da farko, la yaskhar qaumun min qaumin, kar wasu su zolayi wasu. Taɓi. Kada a samu zolaya. Kada a samu zolaya. Asa an yakunu khairan minhu, akwai fatar waɗannan za su zama mafi alkhairi akan waɗanda ake zolaya. Da domin Allah shi ya san gaibu. Kai kana ganin mutum ka raina shi, to da kan kun haɗu ka zolaye shi, oh, wani ana nan har yanzu ana ta fama, ai kaga isgilanci ne ko? To sai Allah ya ce baka sani ba, mamaki ma ya fi ka wurin Allah. Kuma gaskiya ne. Wala nisa'un min nisa'in, mata ma haka, kar a samu wasu mata su riƙa zolayan wasu, asa an yakunna khairan minhunna, akwai tsammanin waɗanda ake zolaya ya zama sun fi ma masu zolayan nasu a wurin Allah. Don babu wanda ya san gaba, ka san yanzu ne. Ka san yanzu ne. Don haka yasa da yawa za ka ga mutum ya wulaƙanta wani, ashe bai sani ba wanda yake wulaƙantawa wannan zai zama shugaban ƙasa nan gaba. To da an naɗa shi sai ya ruga ya bar ƙasan, don ya san asirinsa ya tono. To baka san me zai faru ba, baka san ƙarfin da Allah zai ba shi ba. Allah baya ɗaga mutane saboda kamanninsu. Allah baya ɗaga mutane saboda iliminsu. Akwai amfani da hankali za ku gane wannan abun bai dace ba. To shi kaga ya ce kar mu yi zolaya, zama wani na zolayar wani, wani na zolayar wani. Idan ka fassara da al-istihza'u, to gaskiya alqur'ani ya zo da kalmomi biyu. Akwai as-sukhriya, akwai al-istihza'u. Al-istihza'u shine izgilanci, as-sukhriya kuma zolaya ne. Zolaya ne. Don haka yasa ya kamata mu bambanta su. Amma kowannen su haramun ne. Wannan duka ɗabi'a. Akwai mutumin da wallahi mu'amalar ka da shi ba za ta yi ba sai da gulma. Duk sa'ilin da kuka haɗu sai ya kawo sunan wani ya ɓata shi. To kai kana tsaka mai wuya, ko dai ka daina hulɗar da shi gaba ɗaya don ka tsira da mutuncinka, ko kuma ka fito ka gaya mar. In ka gaya mar kuma ba mamaki ma ko rabu. To abin da ya fi dacewa kenan, amma ba za mu iya ba. Wannan rauni ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya. Allah ka samu iya gyarawa. Wallahi muna cikin haɗari. Wallahi. Allah ya hana, la talmizu anfusakum, kar ku ringa aibanta juna a bayan idanu. La talmizu anfusakum, la ya'ib ba'dukum ba'dan wa la yata'na ba'dukum ba'da. Ya zama baka da wani abu face kushewa da suka, ka ɓata mutum a gabansa. Har ma mutum yakan samu yabo a wannan zamani idan zai iya wulaƙanta shugaba. Idan aka ce ga shugaba ya zo, sai aka samu wani hatsabibi wanda zai tashi ya kunduma mara ashar, to nan Allah ka tsare mana imani. Allah ya hana, la talmizu anfusakum, kar ku ringa kushe ma juna a gabanku, domin kushe ne. Idan mutum yayi wani abu ka yaba masa gwargwadon iyawarsa, ku daina kushe ma ƙoƙarin mutane. Don akwai mutumin da har abada ba zai yaba maka ba, sai dai kushewa. Allah ka gyara halayenmu. Allah ya ce wala tanabazu bil alqabi, kuma ku daina jifan juna da miyagun laƙubba, miyagun inkiya. Haka kawai ka gana kiran mutum da suna baya so, amma dole sunan ya fi shi, kuma sunan mara kyau za ga ana kiran mutum da shi, kuma dole ya haƙuri. Mugunta ce wanda in an yi maka to sai dai Allah ya kare ka kur. Ta wannan jifa da miyagun laƙubba ba shi da kyau. Allah ya ce bi isal ismul fusuqu ba'da al iman, tir da sunan lamzi wan nabzi, duk wanda ya ki bari fa huwa fasiqun, to fasiki ne. Wato kamar abin da Allah yake faɗa kenan, shi yasa ya ce bi isal ismul fusuqu ba'da al iman. To abin da zai gwada maka waɗannan halaye ba su da kyau, Allah ya ce wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan azzalumai. To dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara halayen mu, Allah ka samu iya tuba. To wannan kaga ya faɗa mana mataki na huɗu kenan na ladubba wanda Allah ya karanta da mu a wannan sura. Sai mataki na ƙarshe wanda shine na biyar, bayanin kiyaye aibanta musulmi a bayansa. Waɗannan duka a gaban mutum ne. Kada ku riƙa wato Zolayan mutane, zolaya a gaban mutum ake yi, a zolaye ka ko a ɓace ka ko a kira ka da mummunan suna, da waɗannan duk a gaban mutum ake yi. Kaga kenan hakkin musulmi idan yana gabanka, musulmi idan ya zo gabanka yana da hakki. Kar ka faɗa mar magana na izgilanci. Akwai mutumin da zai gaya ma magana ta shagube, magana ce baƙar magana, amma zai faɗe ta a hanyar wasa. Idan kana da hankali za ka gane. To ko da ka gane, karkara ma, ka bashi da Allah, karkara ma. Don abin da Allah ya faɗa, duk mutumin da bai tuba ga wannan ba to azzalimi ne. To hakki na biyar wato shine tsare musulmi a bayan idonsa. Kaga wancan a gaban idonsa, wancan wannan kuma a bayan idonsa. Shi ma da Allah zai yi magana sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To wannan shine na ƙarshe. Kaga ba shakka wannan ilimi ne muhimmi wanda malamin ne ya mana ishara a kai. Kowace gaba Allah ba zai fara ta ba sai da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To wannan bayani na ƙarshe kenan, hakkin musulmi idan baya nan. Waɗannan hakoki Allah ya ƙirga su. Ijtanibu kasiran min zanni, ku nisanci zace masu yawa. Sai Allah ya ce inna ba'd dhanni ismun, wani sashin zato laifi ne. Yanzu zaka ce a to wanne ne, wani zato ne ba laifi ba, wanne ne yake zama laifi? Abin da yasa Allah bai ce ku daina zato ba, dan baka isa ba, zato ɗabi'a ce, ba ka iya hana ƙwaƙwalwarka ta yi wannan tunani, ba za ka iya ba. Amma da Allah ya ce ku daina zato, sai ya ce ina kasiran minas zanni, ba duka zaton ne laifi ba, wani sashin zato ne mai laifi. Wanne ne zato mai laifi, wanne ne zato mara laifi? An samu bayanin Sufyanu Sauri daga cikin fitattun salaf, Allah ya mishi rahama. Sufyanu Sauri yake cewa shi zato guda biyu ne. Mutum yana tare da zato iri biyu ne, ahadu kuma ismun, ɗaya ne zunubi, ɗayan ba zunubi ba ne. Wanne ne ba zunubi ba? Ya ce wa huwa an tazunna wala tatakallam, ka yi zato amma harshenka baka taɓa faɗan abin da ka yi zaton ba. Domin zato, shaiɗan yana iya tasiri ma zato, yana iya tasiri ma kwakwalwarka, don babu inda shaiɗan bai shiga a jikin ɗan adam. Don haka shaiɗan yana iya sa ma tunani iri-iri, kowannen mu ya sani, za ka riƙa tunanin abin da bai dace ba. Yau idan Allah zai buɗe kwakwalwarmu, asiri zai tono. Amma wannan tunanin gaba ɗaya, annabi ya ce, yau ko da za ta kai ga a cikin zato ka yi mummunan zato ga Allah, ka yi mummunan zato ga manzo ko ga wani abu, idan baka furta ba, idan baka yi aiki da zaton ba, mala'iku ba za su rubuta komi ba. Kaga Allah ya taimake mu. Ashe kenan ba duka zaton ba ne laifi. Sai Allah ya ce inna ba'd dhanni ithmun, wani sashin zaton ne yake zama laifi. To shi Sufyanu Sauri ya ce wa huwa an tadhunna, kayi zato, wa tatakallam, kuma ka faɗa, magana ta ƙare. Wato ashe dole za mu riƙa zato game da ‘yan uwa. Bayan da za a yi ka haɗu da mutum ba ka yi zato a kan shi ba, ko zaton alkhairi ko zaton sharri, ko ba haka ba ne? Amma abin da Allah yake cewa, kar ka yarda ka furta ko ka yi aiki da zato mara kyau akan musulmi, kar ka yarda. Saboda ka in baka furta ba, baka yi aiki da shi ba, ba za a rubuta ma laifi ba.
Amma idan ka furta to an gama. Saboda haka kun haɗu da wani, ni wallahi mutumin nan ina ta tunani kwanan nan a kansa, anya wannan ba mugu ba ne. To ai magana ya wuce tunani, yanzu ka ɓata shi, ka fito da kalmar mugu ka gaya wa mutane shi wannan mutumin mugu ne, kaga ya wuce ƙarfin tunani, yanzu ya zama ɓatanci. Saboda wanda ka gaya ma daga lokacin shi ma tunaninsa zai canza akan wannan mutum. Ba mamaki da yana son shi, amma tun da ka faɗa kuma shi ya fi daraja ka, ya fi ganin girman ka, ya ce to wane ma ya ce wane mugu ne, ai ba shakka kai dole in bar hulɗa da shi. Kaga daga zato al'amari ya ɓaci. Saboda haka Allah ya ce mu daina, sai ya ce wala tajassasu, kuma kada ku yi leƙen asiri. Me yasa? Saboda zato ne farko, sannan leƙen asiri ya biyo. Domin in ba a yi mummunan zato ba, ba za a kawo ga leƙen asiri ba. Yau mutumin na ya fito ta lungun nan, gobe ya fito, jibe ka ce kai, ni fa wallahi na fake a cikin ciyawan nan sai na ga wai me yake yi a wannan gurin. Ina ce zato ne ya haifar da ka leƙi asirinsa. Ka ji yadda Allah ya tsara Alƙur'ani. Allah ka sa mana fahimta. Wala tajassasu, kada ku yi leƙen asiri. Sai ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku ya dinga gulman sashi. A in ka lura, shi yasa Allah ya gabatar da zato, domin zato ne farko. Duk waɗannan da Allah ya ƙirga a bayan zato suke zuwa. Zato ne farko, shi yasa aka fara magana a kansa. Akwai ranar da wanda Aisha da kanta take ba da labari, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2502. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan Aisha, tsakanin miji da mata, tana hira ga manzon Allah. Sai ta ce, ya Rasulullah, inna Safiya, ai Safiya, kaga za ta yi magana kishiyar ta kenan. Za ta yi magana kishiya domin Safiya kishiyar ta ne, ita ma matar manzon Allah ce, wanda annabi ya aure ta daga Banu Isra'il. Amma gajera ce ita Safiya, gajera ce, ita kuma Aisha doguwa ce don babanta dogo ne. To wanda shi ya nuna maka cewa tun zamanin farko shedan ya sa wa mutane tunanin aibanta mutane saboda gajarta. Annabi yana gidan Aisha, sai Aisha ta ce, ya Rasulallah, annabi ya ce na'am. Sai ta ce, inna Safiya, ai Safiya, wato matarka, ‘yar gajeren nan, na Allah ka dubi kishi.
Kayya. Subhanallah.
Ka annaha ta'ani kasira, ba ta yi magana ba. Ya Rasulallah, Safiya, sai ta nuna mar, wato ya gane, in ma duka matanka ne, mu ni doguwa ce, an ta ko gajera ce. Sai manzon Allah ya ce, to ke kin ɗauka wasa ne. Laqad marijat bi kalimatiki, wannan kalma da kika faɗa, ya ce laqad marajti bi kalimatin law muzijat biha ma'ul bahari. Wannan kalma da kika faɗa ya gurɓata aikinki, da za a ɗauki wannan kalma ruwan tekun duniya a sa ta a ciki, manzon Allah ya ce wallahi da tekun duniya ya gurɓace. Tekun duniyar gaba ɗaya da kuma da ka dubi rayuwar mu wai yanzu kuma shi a wani yanayi muke. Gulma ɗaya ce fa Aisha ta yi, kuma da kanta ta ba da labarin saboda me? Saboda isar da ilimi. Don in ba ta faɗa ba kaga ta ɓoye ilimi. Don haka dole ta faɗa, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma wannan abu ne wanda ya shafi mu'amalar mu ta yau da kullum. Rana ta fito ta faɗi ba mu yi gulma ba, wane mutum? Allah ka tsare harsunanmu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su dinga gulman sashi. Allah sai ya ba da misali a nan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan? Shin ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa a bayan ya mutu? Na'am, Allah ya san kafiri yana yi. Ai na gaya maka ita wannan suran ba ta magana akan kafirai. Zalla gyara halin musulmi ne, banda arne. To shi yasa Allah ya ce za ku iya cin naman ɗan uwanku bayan ya mutu? In dai a tsakanin musulmi ne ba zai taɓa yiwa ba. Da an ce maka naman matacce, Kyama kake. To ko da mutum mai rai, ya za a yi mutum ya ci naman ɗan adam? Shi yasa Allah ya ce lahama akhikum, domin kafirai suna yi. Ana samun kafiri da yake cin naman mutum, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma in musulmi ne, kuma kar mu manta idan akwai imani, domin farkon maganan abin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to kaga masu imani ake magana da su. Allah ya ce shin za ku iya cin naman dan uwanku bayan ya mutu? Fakarihtumuhu, kun kyamata. Alhamdulillah, idan ka ji baka son cin naman dan adam, akwai alamar imani a tare da kai. Idan kana sha'awar cin naman mutum, kai ba musulmi ba ne, domin Allah ya ba da wannan shaida. Fakarihtumuhu, kun kyamata. Kaga kenan duk wani mai imani yana kyamar naman mutane. Ai ba ma naman mutane ba, shi mutum idan yana da imani dole a same shi mai tsantsani. Wallahi wani halal din ma gudunsa yake don kada ya fada ga haram. Idan haka akwai mutumin da shi fa in ka bar shi in ban da kaza da tunkiya, dan ko akuya bai ci, sai kuma saniya, amma raƙumi ma in ka bashi ba zai ci ba. Wani kuma za ka samu ya haɗa da waɗannan dabbobi na halal duk ana iya ci, amma ko su ɗin za ka ga ba kowa ke sha'awar naman ba, amma ban da kafiri. Shi kafiri abin da ba ka tsammani ma sai ka ga yana sha'awar ci namansa, amma musulmi Allah ya kare shi. To a nan da Allah ya ƙirga waɗannan ayyuka, ya san suna da wahala. Ai Allah shi ya yi mu, ya san mu da gulma, muna nan muna ta gulma, ya sani. Sai Allah ya ce wattaqullah, ku kiyaye Allah. Ashe inda za mu kiyaye Allah za mu iya bari. Inda za mu kiyaye Allah za mu iya bari. Ashe laifi ne za mu iya bari. Kar a ce ya fi ƙarfi na, kar ka yadda wannan tunani ne wanda ranka yake saka maka, wanda alamar halaka ne. Sai Allah ya ce inna Allaha tawwabun rahimun. Allah mai yawan karɓan tuba ne, Allah mai yawan jin ƙai ne. Me yasa Allah ya faɗi wannan? In ka lura sai da ya ƙirga laifukan nan gaba ɗayansu, daga waccan aya zuwa ga wannan aya. Mu'amalar mu ta gaba da gaba da mu'amalar mu da musulmi a bayan idonsa, sai da ya ƙirga gaba ɗaya, sai Allah ya ce inna Allaha tawwabun, Allah mai karɓan tuba ne, mai yawan karɓan tuba. Kaga kenan ya kamata mu yawaita tuba, mu yawaita tuba, kullum mu riƙa tuba ga Allah, saboda harsunan mu ba daina laifi suke ba. Waɗannan ayyuka da Allah ya hana muna yin su ba dare ba rana, to kaga tuba mu ba za ta zama sau ɗaya ba. Mu yawaita tuba, Allah ka gafarta mana. Malamai suna cewa daga cikin miyagun halaye gaba ɗaya, mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, idan dai hulɗa ce a tsakaninka da ɗan uwa, halaye guda bakwai su ne waɗanda Allah ya ƙirga mana su kaɗai. Idan muka gyara su, sauran miyagun halayen za su gyaru da kansu, da kansu za su gyaru. Da za mu gyara waɗannan halaye guda bakwai an gama. Na ɗaya, in ka dube su za ka ga Allah ya kawo da gulma da annamimanci, ya hana a tsakaninmu. Don sai da ya ba da misali ma, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. In ka duba bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin I'lamul Muwaqqi'in, yana mujallad na farko shafi na 169, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa hadha min ahsanil qiyas at-tamsili. Wannan shine malaman usul masana fiqh suka ce misalin da Allah ya bayar a nan shine misalin kiyasi da ake kira al-qiyasu tamsili. Al-qiyasu tamsili wato kamar an maka kwatance practical wanda zaka iya ganewa, shine Allah ya kawo. Domin ya ba mu misali da tona naman musulmi bayan an binne shi. Fa innahu shabbaha tamziqi irdil akhi, Allah ya kamanta keta mutuncin mutum da muke yi ta hanyar gulma bi tamziqi lahamihi, kamar ɗan uwanka ne ka ɗauki wuƙa kana yanka naman jikinsa. Allah ya ce za ku iya?
Kaga ya san ba ma so na zahiri, to amma fa Allah ya kwatanta mana da gulma da yaga jikin musulmi da wuka, farka jikin musulmi da wuka, matsayinsu guda ne. Wannan shi ake kira alqiyasu tamsili. Walamma kana al-mughtabu yumazziqu irdu akhihi, wato idan mutum ya zama yana gulma, kamar yana keta mutuncin dan uwansa ne, fi gaibatihi, a bayan idonsa, kana bi manzilati man yaqta'u lahmahu fi hali gaibatihi, kamar mutum ne musulmi ya mutu an binne shi, ka je ka tone gawar, ka ɗauki wuka ka yanka naman jikinsa. Nasallallahu salamata wal afiya. Allah ka tsare mu. Wannan misali ne da Allah ya bayar. Walamma kana al-mughtabu ajizan an daf'i nafsihi. Wannan misali guda ɗaya yana ɗauke da abubuwa da yawa. Yace na biyu, idan za a yanka jikin gawa zai iya kare kansa? Kaga ba zai iya kare kansa ba. Shine sai Allah ya ba da misali da wanda kake gulmarsa. Ba zai iya kare kansa ba tunda baya gurin, ko? Tunda baya gurin. Sai ya zama tamfar dan uwanka ne ya mutu, ka ɗau wuƙa kana daɓa mar, ba yi da rai. Inda yana da rai ba mamaki da zai iya hallaka ka, amma tunda baya da rai ba zai iya kare kansa ba. Bi kaunihi ga'iban an zammihi, lokacin da kake aibanta shi baya gurin, sai ce kana bi manzilatil mauti, to sai zama kamar mutuwa yayi, alladhi yuqatta'u lahmuhu wa la yastati'u an yadfa an nafsihi, wanda bayan ya rasu ya zamanto kai ka zo kana yanka naman sa, ba zai iya kare kansa ba. To Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ba da misali sosai, bayani game da wannan misalin da Allah ya yi. Wato wannan yana nuna gulma musiba ce, ko ba gulma kadai ba, da ita da annamimanci suna da nau'ukan suna nan da yawa, alhamzu wal lamzu da sauransu, wanda duka malamai sun yi bayani akai. Don haka yasa ake cewa gulma da annamimanci suna shiga ƙarƙashin ita wannan aya. Sai na biyu, wanne ne laifi na biyu wanda Allah ya faɗa cikin bakwai? Mummunan zato. Mummunan zato yana haifar da musibu da yawa. Mummunan zato, in ka duba cewa in kana itiqadan fi ahwalin nasi, zato yana raba mutum da alkhairi ta sashin aqida, zato yana raba mutum da alkhairi ta sashin mu'amala. Saboda idan kai mummunan zato, to wannan mummunan zato yana iya raba ka da mutumin ƙwarai, yana iya raba ka da mutumin ƙwarai. Don haka yasa malamai suna gargaɗin mu game da mummunan zato, yana da illa ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu. Na uku shine al'adawa, ƙiyayya da gaba, ƙiyayya da gaba wanda waɗannan duk suna haifarwa, wanda Allah ya ba da misali da shi. Kuma yana daga cikin sharrin ƙiyayya, zato yana samar da shi, gulma tana samar da shi. Waɗannan abubuwa duk suna haifar da matsala, domin duk sa'ilin da aka ce wani ya zo ya faɗa maka ai wane ya zage ka jiya, za ka ji ƙiyayya ta shiga ranka a kansa. Kaga gulma ta haifar da me? Ƙiyayya. Don haka gulma tana samar da adawa. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu ta hadisai da ayoyin Alkur'ani da yawan gaske, mu kiyaye gulma a tsakanin juna saboda illar da take haifarwa. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mana kwana 3 magana, a ce ka daina magana da ɗan uwanka sama da kwana 3, to matsala ta zo. Allah ya kare mu kuma ya gafarta mana. Bayan haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake nuna mana illar gulma. Manzon Allah ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal isnain wa yawmal khamis. Allah yana buɗe gidajen aljanna a kowane sati sau biyu, da ranar Alhamis da kuma ranar Litinin. Ana buɗe aljanna. Idan aka buɗe aljanna, yana daga albarkanta, fa yughfaru li kulli abdin, za a gafarta ma duk wani bawa. Ka'idar ita ce la yushriku billahi shay'an, idan baya shirka da Allah da komi. Matukar baka shirka, to idan aka gafarta musu, hatta yasṭaliha, sai sun gyara tsakaninsu.
In ba su gyara tsakaninsu babu wannan gafara. Unzuru hazaini hatta yastaliha, unzuru hazaini hatta yastaliha, sai da annabi ya faɗa sau uku. Allah zai ce ku jira masu gaba da juna, kar ku gafarta musu. Rika zolayar wata jama'a. Akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hasbu imri'in min sharri, sharri ya ishi mutum an ya haƙira akhahul muslim, ya raina dan uwansa musulmi. Kaga annabi ya kawo kalmar raini, shine yake fassara me kalma ta as-sukhriya da al hankali. Ba shakka laifin ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahihu Muslim. Dan haka kaga abubuwa guda biyar muka ƙirga. Na shida shine leƙen asiri, wanda Allah ya ce wala tajassasu. Kuma kamar da muka gabatar, Zatun Umar ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya hau mimbari ya ɗaga murya, fanada bi sautin rafi'in, manzon Allah ya ɗaga murya sosai yayi kira, ya ma'ashara man aslama bi lisanihi, ya ku waɗanda kun ce kun musulunta da harsuna kawai, wato musuluntan harshe, walam yufdil imanu ila qalbihi, alhali imanin bai isa ga zuciya ba. Ya ku waɗanda kuke cewa ku musulmai ne da harshe, musuluncin bai je zuciya ba. Sai manzon Allah ya ce idan kana ƙoƙarin fallasar musulmi, to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatbi'illahu awratahu, kaima Allah zai bi naka al'auran. Wa man yatbi'illahu awratahu, duk mutumin da Allah ya bi, wanda duk Allah ya bi al'aurarsa, ya tabi auratahu, sai manzon Allah ya ce yufdihu, Allah sai ya kunyata shi.
من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala a nan ne ya kira mutane gaba ɗaya, saboda wannan kira ya shafi duniya gaba ɗayanta, ba ma musulmi kaɗai ba, amma musulmai sun fi cin ribar wannan kira. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mun halicce ku ne min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, wa ja'alnakum shu'uba, muka sanya ku rassa, ka shu'abi agsani shajar, kamar yadda kaga rassa na bishiya, tushe ɗaya rassa daban-daban. To haka ɗan adam rayuwarsa take, tushe ɗaya ne aka samu rassa na ƙabilu, aka samu rassa. Shine sai Allah ya ce wa ƙaba'ila, da ƙabilu, li ta'arafu. Me yasa Allah ya yi haka? Saboda mu iya gane juna. Kaga ya faɗa mana nan ma, ya faɗa mana illa. Akasari idan Allah ya bayyana hukunci na wata daraja, kamar yadda ka san bishiya, wannan reshen bai fi wancan ba, duk dai tushe ɗaya ne. Inna akramakum indallah, mafi darajar ku a wajen Allah, atqakum, su ne waɗanda suka fi kiyayewa. Amma ba wai asalinmu, gidanmu gidan malamai. Ka san akwai wanda har canza sunansa yake, ga baban shi, saboda ka an riga an san shi wani dan wani, sai ya tsallake. Idan Shehu Usman ya ɗauko shi can Ɗan Fodiyo, wai dan dai a gane asalinsa mai albarka. To asalinka kai kai ba kai kai ba, yanda ka samu kanka a wannan asalin, haka wani ma ya samu kansa a wani asali. Babu wanda ya samar ma kansa asali. Me yake nuna darajar ɗan adam? At-taqwa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Don haka yasa akwai hadisi Abdullah bin Umar lokacin da aka yi fathu Makka. Domin idan kana maganan ji da kai, to wallahi baka ga rayuwar Larabawa ba. Ai annabi ba za su yarda da shi ba. Ai baka ganin Yahudawa sun taho Madina sun zauna tun kafin a haifi manzon Allah. Wai saboda me? Sun ɗauka kamar annabi zai fito ta Banu Isra'ila. Ka duba daɗe wasu a garin ba komai ba ne. Manzon Allah bai tashi yin magana ba sai da ya samu nasarar Makka.
Da annabi ya ci Makka, Makka gaba ɗaya ta zanta musulmai. Shine sai Abdullah bin Umar wastalama ar-rukna bi mihjanihi wa ma wajada laha munahan fil masjidi. Abin da yasa annabi yayi dawafi akan raƙumin, yayi dawafi akan taguwarsa, yayi dawafi saboda babu ta inda raƙumi na nesa zai hange shi, na kusa ma zai hange shi. Annabi ya gama, inda zai durƙusar da raƙumin ma babu a cikin masallacin. Wa ma wajada laha munahan fil masjid wa fajirun shaqiyyun hayyinun, ko kuma ya zama mutumin banza mara kima a wajen Allah. Ɗayan biyu ne, duk inda ka haɗu da mutum, ko dai na ƙwarai ko na banza. Allah ka samu na cikin na ƙwarai. Sai annabi da ya faɗi haka sai ya karanta wannan aya da muka karanta: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Da labari ne manzon Allah yana gamawa sai ya ce aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Ina faɗa muku iya wannan magana kuma ina neman gafaran Allah makaina, ina nema muku gafaran Allah. Iyakar hudubar manzon Allah fa kenan. Kaga duniya ta haɗu, manyan Maka sun haɗu, ga musulmai an zagaye ana jiran me annabi zai faɗa. Sai manzon Allah ya ce wannan fankaman naku dai Allah ya kau da shi. Yanzu ɗayan biyu ne, ko dai ka bi Allah ko ka ki Allah. Kaga kenan idan aka ce kana rayuwa tare da manzon Allah, to ba ka zama cikakken mutum sai mai bin Allah. In baka bi Allah ba, to aikin banza ne, ba damu da kai muku da wannan fankama ji da kai na zamanin jahiliya. Annabi sai ya fassara wa fakhraha bil aba'i, da kuke alfahari da iyaye da kakanni, ni dan wane, jikan wane, gidan wane, wani aikin banza ne. Kai ka gyara halinka. Ɗinmu Ɗan Fodiyo, to Ɗan Fodiyo shine me? Shehu Usmanu ya riga ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Duk wani wanda ke ganin jikansa ne ya tsaya ya bi aikin Shehu Usmanu, in bai yi ba aikin banza ne. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alfahari da iyaye da kakanni daga yau an gama da shi.
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم.
Inna akramakum indallahi atqakum. Wannan ya isa ya nuna maka cewar babu wani abin da ake nema wajen ɗan adam face attaqwa, kiyaye dokokin Allah. Waɗannan Larabawa suke cewa mun yi imani, sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, lam tu'minu, ba ku yi imani ba. Za ta kawar da cika bakinka in ka ce ni mumini ne insha Allah. Kaga da ji wanda yake sauraron ka ya san ka faɗa ne ba dan ka cika baki ba, sai dan ka tabbatar kana da imani. Amma ga wasu masabobi ma ba yi da kyau ma ka ce me ma'anar ka riƙa gaya wa mutane abin da kake yi mai kyau. Allah ya ce ba zai tauye komai game da ladar mu ba, inna Allah ghafurur rahim. To Allah ya san wannan ma yana daga cikin halayen mu marasa kyau. Shi yasa Allah ya ce to Allah dai mai yawan gafara ne, Allah ka gafarta mana, saboda muna da cika bakuna, muna yawan cika baki. Kuma Allah ya nuna shi mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Amma kar mu manta, gwargwadon imaninka gwargwadon aikinka. Shine abin da Allah yake mana ishara, magana ta ƙare. Kaga ba sai ka cika baki ba. Waye mumini? Ka yadda da Allah, ka yadda da manzon Allah, ba ka shakka. To gaskiya idan ba a samu shakka imaninka ba an gama. Ulaika humus sadiquna, waɗannan masu gaskiya ne. To amma dan kayi wannan ana buƙata ka hada da aiki. Shi yasa sai Allah ya ce wa jahadu, wannan alamar tana nuna gaskiyar imaninka. Kaga Allah yana nuna cewa in dai mun yi imani, mun yadda da shi, mun yadda da manzon Allah, ba ma shakka, to sannan kuma mun hada da aiki, to in ma mun ce mun yi muminai ne, ba shakka mun faɗi gaskiya, saboda ya dace da aiki. Wannan yana nuna maka shakka tana da matsala. Kar ka yadda kai shakkar Allah, kar ka yadda kai shakkar Annabi Muhammad, domin abin da ya tabbata kenan a cikin Alƙur'ani da hadisin manzon Allah.
Annabi manzon Allah ya taɓa cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Idan ka faɗi kalmar shahada, la yalqa Allah bihima abdun, babu yadda za a yi ɗan adam ya haɗu da Allah da kalmar shahada. Sai annabi ya ce gaira shakin, in dai baya shakka, fa yuhjabu an aljannati, araba shi da aljanna. Duk wanda ya haɗu da Allah da kalmar shahada baya shakka, babu shakka dan aljanna ne. Hadisin yana Sahihu Muslim bil ijma, yana shafin 166, ya ce duk malaman sunna sun yi ittifaki, man amana billahi ta'ala wa bi rasulihi, idan ka yadda da Allah da manzon Allah, wa bi kulli ma ata bihi alaihi salam, ka yadda da duk labarai da aka samu daga wajen manzon Allah, wato ka yadda da duk wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai aka same ka shakka fi tauhidi, kana ko mimma nuqila anhu, sai ce fa inna man jahada shay'an mimma zakarnahu, duk wanda yayi shakka ko yayi gardamar abubuwan da aka ƙirga, au shakka fi shay'in minhu wa mata ala shakkin, in ya mutu da wannan shakka, fa innahu kafirun mushrikun mukhalladun fin nari. Duk malaman sunna sun faɗa, wallahi in mutum ya mutu da shakka, na ɗaya zai tashi a lahira gaba ɗaya baya cikin musulmai, kafiri ne. Kuma na biyu, da shi da mai shirka da Allah ɗaya suke. Sannan na uku, babu ranan fitansa daga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce ma waɗannan larabawan?
قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, wanda yana mujallal na 3 shafin 572, haka ma malaman tarihi dai kusan duka sun tabbatar mana abin da ya faru kafin tunda annabi yayi ƙarfi. To sai ga tawagar Banu Asad sun taho, wa Rasulullahi jalisun fi ashabihi fil masjid, annabi yana cikin masallaci da shi da sahabbai, ga tawagar jama'ar da suke bayan mu gaba ɗaya musulmai ne. Gashi dai mutanen ƙwarai, gashi kun zo kun yi aiki mai kyau, amma magana ta ɓata komi. Mun kawo kanmu ba ka yaƙe mu ba, ai kaga suna gori kenan, suna goranta maka. Sai Allah ya ce mun nuna alaika an aslamu, suna goranta maka wai sun musulunta. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, la tamunnu alayya islamakum, kar ku min gorin musulunta ku. Balillahu yamunnu alaikum, Allah ne ya fi cancantar ya goranta muku, an hadakum lil imani, domin ba za ku musulunta ba inda Allah bai shiryar da ku ga imani ba. In kuntum sadiqina, nan ma fa in kun kasance masu gaskiya da kuke cewa kun yi imani. So kaga koda ya tabbata cewa kun yi imani, idan ba Allah ne ya shirye ku ba za ku. Allah madaukake ce inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ardi. Allah yana sanin abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasa. Kaji abin da ya rufe wannan sura da shi. Allah yana sanin duk abin da ya ƙoƙarin yaɗa wannan tafsiri, in ma ta rikodin ko ta waya ko ta gidajen rediyo, kafafen sadarwa. Allah ka ba su lada, kuma Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu, Allah ka cika rayuwarmu muna musulmai, Allah ka sa mu rabu da duniyar nan da imani. Haka ma duk wanda yake sauraron karatunmu a ko'ina, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya da lada, ya sa makomarmu ita ce aljannar firdausi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.